La'akari da zaɓen shekara ta 2027 yana ta ƙara karatowa, tuni hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa da aka fi sani da INEC ta cire jadawali na zaɓen shekara ta 2027, amma da ya shafi takarar shugaban ƙasa, takarar majalisar dattabai da kuma takarar majalisar wakilai. Me ya kamata 'yan Najeriya su mai da hankali a halin yanzu? Abu na farko, su duba ɓangaren da ya shafi shugaban ƙasa. Muna da zakakuran 'yan takarkaru har guda uku a jam'iyyu mabambanta, kama daga jam'iyyar APC mai mulki. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana neman alfarman 'yan Najeriya su sake sahalemar a karo na biyu a shekara ta 2027. Wannan kenan a jam'iyya ta APC. In muka yi dubi a babbar jam'iyyar adawa ta ADC, babban madugun adawa na tarayyar Najeriya kuma har ila tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar yake neman 'yan Najeriya su bashi dama a wannan shekara ta 2027 domin ya kasance sabon ango na wannan ƙasa. In muka sake tsallakawa jam'iyyar adawa ta NDC, a wannan ɓangare ɗaya daga cikin madugun 'yan adawa daga kudancin Najeriya, daga sashen Igbo, Peter Obi, yake so 'yan Najeriya su sa halemar domin shi ma ya zama sabon ango na Najeriya. Yanzu dai zaɓi ya rage ga 'yan Najeriya, kuma kun ga yadda aka fafata a shekara ta 2023 tsakanin 'yan takarkarun guda uku. Za a fafata kuma ba a san macito ba sai miya ta ƙare. To wannan kenan da ya shafi takarar shugaban ƙasa. Idan muka yi dubi ko a takarar da ya shafi majalisar dattabai da kuma ta wakilai, tabbas za a fafata tsakanin sabbin zubi da wanda suka zo da kuma wanda suke son koma karo na biyu da ma wanda tun da aka dawo demokaradiyya suke wakiltar yankunan su daban-daban. Shin ya kuke gani za ta kaya a jihohi 36 da kuma babban birnin tarayya Abuja? Lokaci kallo ya koma sama, shaho ya ɗau giwa. Masu saurare a masu kallon mu a wannan ɓangare, kafin mu karkare dai, ana sa ran a ranar 9 ga watan 9 na shekara ta 2026 hukumar zaɓe ta INEC ɗin za ta ba da dama da kuma wato wanzar da jadawali na yaƙin neman zaɓe da ya shafi gwamnoni da kuma 'yan majalisar jiha. To a wannan ɓangare, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, ko menene ra'ayoyinku dangane da wannan fafatawa da za a yi a tsakanin manyan jam'iyyun guda uku, kama daga ita APC, ADC da kuma jam'iyyar NDC da zagakuran 'yan takarkarunsu? Mu ji ra'ayoyinku a comment section.